A ranar Laraba ne ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Watch ta ce 'yan bindiga sun kashe sama da mutum 127, ciki har da mazauna ƙauyuka da Musulmai masu ibada, aƙalla hare-hare biyar a yammacin Tillaberi na Nijar. Cikin rahoton da ta fitar a ranar Laraba, Human Rights Watch ta zargi ƙungiyar IS Sahel da kai hare-haren, ciki har da ƙone gwamman gidaje da satar dukiya da dama. Rahotanni na ƙungiyar ya nuna cewa an samu ƙaruwar hare-hare kan fararen hula a Nijar tun daga watan Maris ɗin shekara ta 2025, tana mai cewa hare-haren sun saɓawa dokokin jin ƙai a duniya da kuma ganin laifukan yaƙi ne. Human Rights Watch ta zargi hukumomin mulkin sojan Nijar da gaza kare fararen hula yadda ya kamata. Haka kuma ƙungiyar ta ce sojoji ba su mayar da martani kan gargaɗin da ake yi musu ba, inda ta zarge su da watsi da buƙatun mazauna ƙauyuka da samun kariya. Sannan kawo yanzu dai hukumar Nijar ba su mayar da martani kan rahoton Human Rights Watch ba tukunna. A wannan maƙala mun duba wasu munanan hare-hare shida da aka samu tun bayan juyin mulkin sojojin da suka yi a ƙasar watan Yulin shekara ta 2023. A farkon watan Oktoban shekara ta 2023, wasu mayaƙan masu iƙirarin jihadi suka ƙaddamar da wani mummunan hari a yankin Tahoua tare da kashe aƙalla sojojin ƙasar 29. A farkon watan Oktoban shekara ta 2023, wasu mayaƙa masu iƙirarin jihadi suka ƙaddamar da wani mummunan hari a yankin Tahoua tare da kashe aƙalla sojojin ƙasar 29. Maharan sun yi amfani da abubuwan fashewa da motocin yaƙi, kamar yadda ma'aikatar tsaron ƙasar ta bayyana a lokacin harin. Ma'aikatar tsaron ta kuma dakarunta ta samu nasarar kashe gwamman mayaƙan a lokacin harin, wanda ya auku a kusa da kan iyakar ƙasar da Mali. Sannan a ranar 19 ga watan Yunin shekara ta 2025, wasu mahara fiye da 200 a kan babura suka kai wani mummunan hari kan wani sansanin soji da ke Bangibago kusa da kan iyakar ƙasar da Mali. Harin ya yi sanadin mutuwar sojojin ƙasar 34, kamar yadda ma'aikatar tsaron ƙasar ta bayyana a lokacin harin. Maharan, waɗanda ma'aikatar tsaron ƙasar ta bayyana da sojojin haya, sun kuma jikkata sojoji 14 a garin Bani Bangu da ke kan iyakar ƙasashe da Mali da Burkina Faso. Yayin yaƙin ƙaurin suna wajen ayyukan ƙungiyoyin mayaƙa masu iƙirarin jihadi, ma'aikatar tsaron ta ce dakarun ƙasar sun kashe gwamman mayaƙan a lokacin harin. Haka kuma a ranar 24 ga watan Yuni, wasu mahara masu iƙirarin jihadi suka kai wani mummunan hari a garin Manda da ke yankin Tillaberi a kusa da kan iyaka da Burkina Faso. Bayanai sun ce maharan ɗauke da muggan makamai sun farwa garin tare da buɗe wuta kan mai uwa da wabi, sannan suka riƙa cinna ma gidaje wuta. A lokacin harin mayaƙan sun kashe aƙalla mutum 71 da ke sallah a cikin wani masallaci a yankin. A ranar 21 ga watan Maris ɗin shekara ta 2025, wasu mayaƙa masu alaƙa da ƙungiyar Al-Ƙa'ida sun kai wani mummunan hari a ƙauyen Fambita tare da kashe fararen hula 44. An kai harin ne a yankin Kokoro da ya yi ƙaurin suna wajen zama sansanin mayaƙan jihadi a Nijar. An kai harin ne lokacin da mutane ke tsaka da sallar azahar, inda aka raunata mutum 13. Haka kuma ranar 5 ga watan Disamban shekara ta 2024, wasu mahara ɗauke da makamai a kan babura suka ƙaddamar da hari kan Tera mai nisan kilomita 175 daga Yamai, babban birnin ƙasar kenan, a lokacin da farar hula ke aƙalla. A lokacin harin fararen hula aƙalla 21 ne suka mutu, kamar yadda sojojin ƙasar suka bayyana. Garin Tera na kusa da kan iyakar Nijar da Burkina Faso, yankin da ya yi ƙaurin suna wajen hare-hare masu iƙirarin jihadi.